Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da samun soyayya da karɓuwa a wajen al'ummar jihar Kano tun bayan da kotu ta yanke hukuncin cewa ba shine halastaccen gwamnan jihar Kano ba, ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamna a kotu. Al'ummar jihar Kano sun nuna rashin jin daɗin su, don haka suka yi fitar dango da fifi domin tarar gwamnan nasu daga airport zuwa gidan gwamnati. Al'ummar jihar Kano sun ci alwashin cewa suna ji suna gani ba za a sauke musu gwamnan da suka je suka birana suka dare suka zaɓe shi domin su tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano mai adalci ba, kuma yau dare ɗaya a zo a ce an cire musu. Don haka al'ummar jihar Kano sun yi zanga-zanga a ɓangarori daban-daban, kana kuma da taro mai girma gwamnan jihar Kano daga filin tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano zuwa fadar gwamnatin jihar Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi nuna godiyarsa matuƙa gaya a wajen al'ummar jihar Kano duba da yadda suke nuna mai soyayya. Ya ce kuma insha Allahu wannan soyayya da suke nuna mai ba za ta faɗi ƙasa ba, Allah yana sane da su. Mai girma gwamnan jihar Kano ya shiga farin ciki matuƙa gaya yayin ganin kusan dukkanin al'ummar jihar Kano da matasa sun fito tarbarsa bisa rashin adalcin da aka yi mai a kotun ɗaukaka ƙara. Hukuncin da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kira shi da rashin adalci, inda ya ce samsam kotun ɗaukaka ƙara ba ta yi adalci ba, sannan kuma ba ta yanke hukunci akan abin da aka kai gabanta ba. Al'ummar jihar Kano wasu da dama sun nuna baƙin cikin su kana da tattauna batu cewa lallai an daina dimokuraɗiyya a ƙasa. Don haka gwanda kawai a dinga yi musu naɗi, wasu kuma suka dinga fatar cewa Allah ya sa a juyin mulki a Najeriya. Duka dai hakan ya biyo bayan ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda al'ummar jihar Kano ko kusa ko kaɗan ba sa ƙaunarsa a matsayin gwamnan jihar Kano, duba da yadda aka gudanar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wacce ta shafa mai baƙin jini. Don haka suna ganin cewa barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Banda wasu zarge-zarge da al'ummar jihar Kano suke yi wa ɗan takarar jam'iyyar APC wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cewa yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar tarbiyya. Shi dai wasu al'umma suna ganin cewa lallai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya raina ƙudurar Ubangiji, duba kuwa da yana fakewa da magana da yana fakewa da harkokin addini da yana fakewa da Allah yana aikata ba daidai ba. Domin kuwa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan shine gabanin zaɓe ya ayyana cewa lallai idan wannan kujera alkhairi ce a gare shi, Allah ya tabbatar mai. Kuma bayan an yi zaɓe an faɗi, Dr. Nasiru Yusuf Gawunan ya taya mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taya mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar nasarar da ya samu a yayin gudanar da zaɓen. Sai dai daga bisani kuma an zankayi jam'iyyar APC tare da ɗan takarar tasa wato Nasiru Yusuf Gawuna sun kai ƙarar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da hukumar zaɓe. An yanke wannan hukuncin farko ne dai a kotun tribunal, inda al'ummar Kano tun a wancan lokacin suka nuna rashin jin daɗin su, kuma yanzu aka zo kotun ɗaukaka ƙara aka ƙara ayyana wancan hukuncin. Sai dai hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta ayyana shi ne bisa raɗin kanta, domin kuwa ta kira gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da cewa ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Inda wasu masana doka suke ganin cewa wannan ba hurumin kotu ba ne kuma ba hurumin kowa ba ne, hurumi ne na jam'iyyar NNPP da hukumar zaɓe, kuma ya aka yi sunan shi ya fito a jikin hatimin hukumar zaɓe. Don haka wasu suke ganin cewa yayin gudanar da fidda gwanin da jam'iyyar NNPP ta yi, sai da aka kira wakilan hukumar zaɓe mai zaman kanta kuma suka tabbatar da sun ɗauki sunan Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi katin zaɓensa ne a mazaɓarsa. Wasu suna ganin cewa lokaci yayi da ya kamata al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu domin tabbatar da sun ƙwatarwa kansu, ko dai su fito su nuna sun ƙwaci 'yancinsu ko kuma su zauna a ci gaba da zaluntar su. Wasu wannan kalamai sun fito ne daga bakin 'yar gwagwarmaya Naja'atu. Hajiya Naja'atu ta ayyana haka ne yayin da take gudanar da shirinta yayin ganawa da manema labarai, inda ta ce an raina ɗan Najeriya sannan an raina wa Kanawa hankali, don haka wannan hukunci ko kusa ko kaɗan babu adalci a cikinsa.